Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 43. Kausar ta gasgata lallai dole yayanta ya makale ya nace don tana da kyau ga hankali. Bayan su Umaima sun gaisa da su suka daɗe suna hira, abokan wasansa kwa suka dinga yi wa Umaima tsiya. Ashe da gaske ne dangin mahaifiyarsa Fulani ne, don haka suka dinga yarawa da Umaima. Da suka fito za su tafi, Umaima ta ba su alawoyin nan cikin leda ta ce su kai wa yara. Suna godiya har suka shiga haɗaɗɗun motocin da suka zo suka tafi. Kausar ta karɓi lambar Umaima, ita ma ta karɓi tata. Umaima da Aisha suka yi wa Abdulsabur sallama suka ce za su tafi don suna so su ci gaba da rabon kati. Yayin da Abdulsabur da Sabitu su ma suka nausa gari yawo kamar yadda suka saba. A yau dai Umaima ta karaɗe duk inda take son ta kai kati ta rarraba. Duk wani abokanansu maza da mata waɗanda suka yi karatu a Malaysia tare, babu wanda ba su kai wa kati ba. Kuma kowa ya yi alkawarin zai je komai da komai da za a yi, har ma da rakiya amarya Abuja. A ranar ne kuma da daddare Aisha da Sabitu suka raka ango da amarya gidan ɗaukar hoto. Hotuna masu yawan gaske aka yi musu kala-kala, ya ɗibi wasu, Umaima ma ta ɗauki wasu, don su raba masu buƙatar da za su bugo musu wani abu. Duk da dai shi ba zai jira wani ya buga masa komai ba, kama daga memo da kalanda shi zai sa a buga masa da kansa kuma masu inganci. Bayan sun dawo gida ne Sabitu ya samu lungu ya laɓe yadda Abdulsabur ba zai jiyo abin da yake cewa ba. Ya kira Umaima a waya ya fara ƙyasa mata kayan da aka zuba mata a lefe. Kaya ne masu yawan gaske da tsananin tsada. Akwatuna 8 aka cika makil, bayan manyan gwalagwalai har seti 3. Mamaki gami da farin ciki ya lulluɓe ta, taiwa Allah godiya, taiwa Abdulsabur godiya. Washe gari da safe Umaima da ƙawarta Aisha suka shirya, Abdulsabur ma suka shirya suka kama hanyar Dugge don su je su ga kayan lefe. Sannan kuma Aisha ta taya ta zaɓar waɗanda za ta ɗinka saboda fitar biki. Masha Allah, su Umaima sun sha mamaki da suka ga jibgin kayan nan, kai ka ce kanti za a buɗe. Duk yadda za a baka labarin lefen ba za ka gane ba idan har ba gani kai da idanuwanka ba. Gaba ɗaya garin Dugge da rigagen da suke makwabtaka da su sai labarin lefen Umaima ya karaɗe, don ba su taɓa cin karo da lefe makamancin wannan ba. Aka shiga bata labarin halin da Matawata ta shiga a lokacin da ta ji labarin yadda lefen yake. Aka ce mata sai da ta faɗi ƙasa don baƙin ciki da tsananin ɓacin rai. To ya ta iya da ikon Allah, sai dai kallo. Allah kuma baya son masu hasada da baƙin ciki. Allah ya hana mu yin hasada, ya raba mu da aikata ta, amin. A ranar suka juyo Gombe bayan sun ciko akwati guda da kayan da ta zaɓa wanda za a ɗiɗɗinka mata. Bayan kuɗin da suka sako a kan lefe a matsayin kuɗin ɗinki, Abdulsabur ya hana ta ta biya kuɗin. Gaba ɗaya shi ya biya mata kuɗin ɗinkunan, kuma ɗinkuna masu tsada da kyau. Haka yi wa Aisha yayyafin naira ya ce ita ma ta yi ɗinkunan da za ta fito ta yi kyau a matsayinta na babbar ƙawar amaryarsa. A Gombe ya bar Umaima a gidansu Aisha, Sabitu kuma a hotel. Amma bisa sharaɗin direban gidansu Aisha ne zai mayar da ita Dugge idan an gama ɗinkunan don bai yadda ta hau motar haya ba. Allah sarki ƙauna. Bayan jiran ɗinki ma har da jiran gyaran jiki ne ya tsayar da Umaima. Mata masu yin dilka da halawa ne suka dinga sintirin zuwa har gida suna ƙalƙale ta tatas. Fatar nan tata kuwa yadda ka san ta jariri. Har da Aisha aka shirya tafiya Dugge a lokacin da biki ya rage saura kwanaki 8. Da ta yi na a Dugge sai ta koma Gombe a bisa sharaɗin za ta dawo idan biki ya rage saura kwana 2. Idan kuma ta zo ba za ta koma ba har sai an kai amarya Abuja. Jama'ar gari suna ta kafa kafa da Umaima, kowa yana ta bin ta sau da kafa, idan aka ga abin da bata so da gudu ake kaucewa, wanda take so kuwa shi ake yi, tun ma kan ta ce ana yi balle kuma ta ce a yi. Ai babu wani ɓata lokaci zaka ga an yi shi nan da nan. Labarin auren Umaima ne yake ta yawo a kowace kusurwa ka zo giftawa. Ba ma a rigarsu kaɗai ba, har da rigagen da suke makwabtaka da su. Kowa ya ƙagu ya zo wajen bikin nan ko da kuwa ba a gayyace shi ba, don su gane wa idanuwansu kuma su cika tumbinsu. Washe gari Umaima ta shirya rabon goro da alawa don su anan babu ruwansu da kati. Babu gidan da bata shiga ta kai ba a garin, ita da 'yan rakiyarta. 'Yan mata har ma da matan aure birjik ana take mata baya ana mata fadanci. Gida na ƙarshe da ta shiga shine gidan su Matawata. Ba Matawata kaɗai ba, duk wani mai rai da yake gidan babba da yaro sai da jikinsa ya sanyi da suka ga Umaima. Ta musu sallama sannan ta duka ta gaishe da mahaifan Matawata. Ta ba su ɗaurin goro da alawa har leda 3. Ta ce ɗaya na Matawata, sauran kuma na mahaifiyarta da na mahaifinta. Sai Matawata ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta kasa ɗagowa ta haɗa ido da ita. Innar Matawata ta rushe da kuka tana nuna Matawata da yatsa ta ce, Umaima, kin ga yadda ƙawarki Matawata ta zama ko? Saboda tashin hankali ta fita daga hayyacinta, ta zama kamar taɓaɓɓiya.
Tunda ta auri Ila ba ta taɓa samun kwanciyar hankali ba, mu ma namu bai kwanta ba. Na san haƙƙinki ne yake biye da ita. Umaima, idan biki yafe mata ba, a haka za ta dawwama. Umaima ta dafa kafaɗar Inna ta ce, "Ki daina faɗin haka, Inna. Ni fata na ma a ce Ila ya huce su koma su riƙe 'ya'yansu. Babu abin da ta yi min, idan ma ta yi min ni na yafe mata. Ko ba komai ni maƙwabciyarta ce. Ina kare haƙƙin maƙwabtaka. Ina girmama duk wani maƙwabcina. Ina kare haƙƙinsa domin maƙwabci yana da haƙƙi akan maƙwabcinsa." Matawata ta ɗago a hankali ta dubi Umaima ta mayar da kai ƙasa ta sunkuyar. Umaima da tawagarta suka fice yayin da kowa ya dinga yaba haƙuri da afuwa irin na Umaima. Allah ya kyauta. Da daddare Umaima tana zaune a ɗakinta akan abin sallah tana ta jero addu'o'i da godiya ga Allah da ya bata miji na gari. Bayan ta idar da sallar isha, sai ta ji yara sun shigo suna cewa wai ana sallama da Umaima a ƙofar gida. Abin da ya yi matuƙar bata mamaki, ta fito tsakar gida a gigice tana tambayar su, "Waye yake nema na?" Yara suka ce Ila ne. Ta ɗan yi kasake kamar ba za ta je ba, sai kuma su na suka dinga yi mata magiya akan ta je. A zaure ta hango shi a rakaɓa a tsugune a lungu. Ita ma ta zo ta durƙusa, duk sun juya wa juna baya. A haka suka gaisa, sannan ta ci gaba da sauraron abin da zai faɗa mata. Ila ya ajiyar zuciya ya ce, "Umaima, na zo ne don in yi miki murna, in kuma miki fatan alkhairi bisa wannan abin arziki da ya same mu gaba ɗaya. Don abin da ya yi ki shi ya yi ni. Jinki nake yi kamar ‘yar uwata ta jini. Ba zan taɓa manta da ke ba har abada, kuma ba zan samu kamar ki ba, ni na san haka. Ba wai ina dawo da magana da ta wuce a baya ba ne, amma ƙaddara ce ta gifto ta raba mu, wanda komai rubutacce ne a wajen mahaliccinmu. Kin yi haƙuri kuma kin jure duk abubuwan da aka dinga yi miki a kaina. Daga ƙarshe Allah ya dinga saka miki da wanda suka fi ni alkhairi. Allah bai rubuto ki daga cikin wahalallu ba irinmu, shi yasa ya raba ki da ni. Daga ƙarshe ina baki shawara. Ki bi mijinki sau da ƙafa. Dama wannan halinki ne biyayyar aure. Allah ya baku zaman lafiya." Sai hawaye masu zafi suka sako daga idanuwansa. Umaima ma ta share nata hawayen ta ce, "Ba komai Hamma Ila, ni ma ba zan daina ganin girman ka ba har abada, sannan ba zan yanke zumunci da ku ba. Ba zan iya daina maka ƙaunar da nake maka ba irin ta ‘yan uwantaka har abada. Ina roƙonka da ka zama mai tausayi da rangwame a bisa zamanka da matawata. Allah ya jarabce ka da mace mai wuyar sha'ani. Idan da akwai rabon ci gaba da zama a tsakaninku, ka mayar da ita. Ni zan ci gaba da taya ka da addu'a Allah ya shirye ta." Ila ya girgiza kai ya ce, "Sai dai ki taya ni da addu'a Allah ya daidaita ni da Furera ƙawar Aliya, ita nake shirin aure don har magana ma ta yi nisa. Kin ga Furera yarinya ce ƙarama, za ta fiye min alkhairi, amma ba zan iya ci gaba da zama da matawata ba. Tun da muka yi aure ba mu taɓa yin sati guda ba tare da mun ɓata ba. Na gaji." Umaima ta yi masa addu'ar alkhairi, shi ma kuma ya yi mata, suka yi sallama kowa ya juya ya tafi. Tana shiga gida sai gashi ya aiko da yaro ɗauke da wani littafi ƙarami. Yaron ya miƙa mata ya ce wai in ji Ila ya ce gudunmawarsa ce. Sai ta karɓa cike da tausayi. Da sauri ta buɗe ta fara karantawa. Addu'o'i ne na zama lafiya da ƙara soyayya tsakanin miji da mata, da kuma addu'o'in tsari daga maƙiya. Ya zauna ya rubuta mata su da Larabci. A tsakiyar littafin kuma kuɗi ne 3,000, sai tausayinsa ya kama ta, ta san ya fi wata 3 yana tara waɗannan kuɗin. Ta ƙudiri niyyar taimaka masa nan gaba fiye da tunaninsa. Biki yana ta karatowa, ya rage saura kwana 3 aka tashi Umaima da sassafe tana bacci, wai ta zo ta ga saƙo daga Kano. Bata gama fuskantar ma me ake nufi ba har sai da ta fito ƙofar gida. Ta ga ƙatuwar mota a cike da kayan abinci da abin sha har ma da ƙatuwar saniya da raguna guda biyu. Ga ƙaton janareto don a kunna a yi biki a cikin haske, ga kuma ƙaton firij don a sha ruwa da lemo mai sanyi. Ga babban rediyo mai sifiku don 'yan biki su ji sauti. Manya-manyan kwalaye kuma har guda 3 a cike da kalandu da memo mai ɗauke da hotunan amarya da ango. Don a raba mahalarta biki duk daga Abdulsabur. Sai ta ji ta rasa kalma ɗaya da za ta furta ta yi godiya. Sai ta koma cikin gida da sauri ta kira Baffa da Sabitu. Suka fito cike da murna, aka haɗa da ƙattun gari aka dinga sauke buhuhunan abincin da za a ci a biki. Bayan nan kuma sai ga maƙudan kuɗi sun biyo baya, su kuma na cefane ne bayan kwando-kwandon kayan miya da aka taho da su. Tabbas, wadata ce ta kawo haka bayan so da ƙauna da yake mata. 'Yan dugge dai suna kallon harkar arzikin da basu taɓa ganin irinsa ba. Bayan an ba wa direbobin abinci sun ci, sai aka ba su tukwicin kuɗi mai yawa wanda babu wanda bai yi dariya ba a cikinsu. Suna godiya, su Umaima ma na godiya suka tafi. Ta rubuta doguwar wasiƙa ta basu su kai wa Abdulsabur. Kalamai masu taushi da tausasa zuciya ta rubuta masa, tana godiya a bisa hidimomin da yake yi mata.
Biki bidiri bireɗe. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ‘ya ta ji kunya, in ji masu iya magana. Saura kwana ɗaya a fara biki sai garin Dugge ya fara samun manyan baƙi, ba daga ƙasar nan ba ma har ma da ƙasar waje. Aisha Bingel da Faɗuwa ne suka iso ranar Alhamis. Zo ka ga tsalle da murna a wajen Umaima. Da gudu ta ruga ta ɗane Faɗuwa, ta ɗauki takwararta ‘yar jaririyar Faɗuwa wato Umaimat. Sagir Umaima ta fara tambayar Faɗuwa, ta ce mata yana Kano tare da Abdulsabur, sai gobe za su taho Gombe. ‘Yan Dugge kuwa sai aka bi layi ana kallon Faɗuwa ana nuna ta suna faɗin ga Balarabiya, don su ba su taɓa ganin irin ta ba a garin. Gidan su Umaima ne guda ɗaya tak mai hasken lantarki a garin, sai dai sun ba wa maƙwabtansu na hagu da na dama hasken saboda sanin haƙƙin maƙwabtaka. Kusan duk 'yan mata da samarin garin sun hallara a ƙofar gidan da daddare. Babu abin da yake tashi sai kiɗan kalangu. Samari suna ta shaɗi, amarya tana ta musu leƙi. Faɗuwa ko ta samu abin kallo tana yi tana mamakin yadda suke tiƙar junansu da sanda. Fargaba ɗaya Umaima ta dinga yi yadda Faɗuwa da ‘yarta za su iya yin bacci a wannan ɗan tsurkukin ɗakin. Amma sai ta ga sun baje suna baccinsu babu abin da ya dame su. To menene babu a ɗakin? An shimfiɗa kafet, ga injin janareto ya kwana yana yi, ga fanka kuma an feshe shelters. Sannan duk an saka net a bakin windo da ƙofar shiga, sauro ba zai iya shigowa ba. Sannan ga firij da ruwan sanyi duk Sabitu ya je birni ya taho da ma'aikacin NEPA ya zo ya haɗa mata komai. Ranar Juma'a ake yin biki, ƙawayenta daga Gombe mata kakaf sun hallara, kowace ta ci ado. Sai ga Lamijo, Umma da maƙwabciyarsu Salma. Hanif ya kawo su a motarsa. Taro ya yi taro, don wasu ma da yawa amarya bata san su ba suka taho cin arziki. Abinci dai mai sunan abinci kowa ya ci har ya bar shi. Amarya ta yi ta shigar kaya kala-kala tana canzawa. Kai ba za ka ce amaryan nan rigar ba ce, saboda ta iya tsara ado. Masu ɗaukar hotuna da bidiyo ma sun zo suna ta ɗaukar amarya da jama'arta. Matawata ta kasa shigowa saboda kunya. Makaɗa daga rigage daban-daban suka zo suka hau wasa ba tare da an gayyace su ba. Sun kuwa sha liƙi daga wajen Umaima da ƙawayenta. Da yamma baƙin da suka zo daga Gombe irin su Lamije suka fara haramar komawa gida. Idan za ka tafi da himilin kayan biki za a haɗo ka. Leda-leda, a ciki akwai memo, kalanda, kofuna, farantai. Duk kuma suna ɗauke da hoton ango da amarya wanda ƙawayenta su Aisha ne suka yi ƙoƙarin yi mata waɗannan. Da yawa daga cikin ƙawayenta sun zo da shirin kwana, kaɗan ne suka tafi. Da daddare aka yi ta wasanni iri-iri, har zuwa 12n dare sannan aka tashi sai kuma gobe. Ranar ɗaurin aure. Washe gari Asabar ita ce ranar ɗaurin aure, za a ɗaura da ƙarfe 11 na safe. Ƙarfe 8 saura mintuna yara suka shigo gidan su Umaima. Kace-kace suka same ta a cikin masu girki tana ta faman haɗa baƙinta shayi, dankali, doya da wainar ƙwai. Suka ce ta zo in ji wani mutum mai mota yana ƙofar gida. Babu wanda ta kawo a ranta sai angonta Abdulsabur. Ta yi mamakin yadda suka iso da wuri. Nan da nan ta daka tsalle ta shiga ɗaki ta canza kaya zuwa masu kyau ta fito. Tana fitowa ƙofar gida sai ta ga ba Abdulsabur ba ne, maimakon shi Abdulbasi ta gani. Don haka ta ƙi ƙarasowa inda yake kuma ta ɓata fuskar ta babu annuri. Ya buɗe ƙofar motar ya fito cike da murmushi. Yana tunkaro ta sai ta koma cikin zaure ta tsaya. Shi ma ya shigo gami da mata sallama. Amma magana yake cikin nadama har da hawaye a idanuwansa ya ce, Yanzu Umaima kin yadda ki rabu da ni ki auri wani bare wanda ba a san asalinsa ba? Kin yadda ki rabu da ni har abada ni da ‘ya'yanki? Cike da gatsali ta amsa masa da, eh. Ya ci gaba da ce mata, Na roƙe ki, kada ki yadda a ɗaura miki aure da shi. Ki ce ni kike so a ɗaura da ni. Na yadda na miki laifi a baya, yanzu na canza. Umaima ta yi murmushin takaici ta ce, Ina ga ka manta ba Umaima da ka sani a baya bace kake magana da ita. A da ne duk abin da ka tsara min nake bi bana iya maka musu. A lokacin da na ɗauke ka miji, uwa, uba, kuma yayana. Sai dai kash, ka nuna min duk ba haka ba ne. Ashe ni na kai ka matsayin da baka cancanta ba. Domin uwa da uba ba sa taɓa korar ɗansu. Kana magana akan abin da kai kanka ka san ba mai yiwuwa ba ne. Ina ga kamar kana ɓata bakinka ne. Ai ka makara, yarana kuma Allah ya raya min su. Ta fashe da kuka ta yi wuf ta faɗa cikin gida ta bar shi a nan a durƙushe, riƙe da kai kuma yana fitar da zazzafan hawayen nadama. Da kyar ya miƙe a hankali ya nufi motarsa don ya ga yara sun fara zagaye shi suna kallo, saboda su abin kallo baya musu wuya a ƙauyen. Gidan dagaci ya nufa, a nan ya iska Baffa da Sabitu da sauran jama'a ana ta share-share ana shimfiɗawa baƙi tabarmi da kilisai, ana ta shirin ɗaurin aure. Kowa sai da ya tsorata da ganinsa saboda mummunan lafazin da ya yi a baya. Sai kuma suka saki jikinsu da ba su ga ya shigo da siffar faɗa ko tashin hankali ba.
Ya je ya durƙusa a gaban dagaci, sai kuma ya kece da kukan nadama. Faɗi yake, "Yanzu haka za ku yi min, ku hana ni auren matata ku ba wani bare? Alhali ina son ta, ‘'ya'yanta ma suna son kulawarta." Dagaci ya girgiza kai ya ce, "Ni da baffan Umaima babu yadda za mu yi da kai, sai dai mu maka fatan Allah ya baka wata, amma baka bi hanyar da za a dawo maka da matarka ba. Mun so mu gyara maka aurenka, amma ka ƙi sauraron mu. Ka zo ka sake ɓata magana kwanakin baya, zagin mu ne kawai baka yi ba." Takaici ma ya hana Baffa da Sabitu yin magana. Babu abin da Abdulbasi ko yake yi sai kallon tsala-tsalan shaddojin da ke jikin Baffa da Sabitu da Dagaci. Kana ganin ɗinkunan kasan ma ba a ƙasar nan aka yi su ba, don ɗinkunan ma abin kallo ne. Ya san duk Abdulsabur ne ya ɗinko musu. Ya kasa tashi ya tafi, sai yake jin kamar za su tausaya masa su fasa ɗaura Abdulsabur su ɗaura masa. Amma ina, sai ya ji ana cewa ga ango ya iso da tawagarsa. Nan fa aka dinga shigowa da darurrukan naman kaji, kek da meat pie. Bayan lemuka masu sanyi a cikin ƙanƙara kula-kula. Duk ango ne ya oda daga hotel, har ma da ma'aikatan hotel ɗin waɗanda za su dinga raba wa kowa. Tabbas wannan ɗaurin auren ya fita daban da sauran ɗaurin auren da aka taɓa yi a garin. A lokacin da angon Umaima ya shigo farfajiyar gidan dagaci, babu abin da kake hangowa sai walƙiya. Kai ka ce yau aka ciro shi daga leda. Ya sha fararen kaya, ɗinkin babban riga ta sha sirfani. Ko ka ƙi kallonsa da idanuwanka, hancinka zai jiyo maka da daɗin ƙamshinsa. Yana ta gaisawa da jama'a domin wajen ya cika maƙil har wani baya iya ganin wani. Bayan hayaniyar jama'a, ƙarar gangunan makaɗa ma sai tashi take. Daga gidan gwamnati masu baban Hanif sun zo, motoci da yawa suka ciko. Haka abokan Umaima maza, su Hanif kenan, su ma sun hallara, kusan kowa da motarsa ya zo. Jami'an tsaro wato 'yan sanda mota biyu aka kawo daga Dukku don tabbatar da zaman lafiya, ko don mafurucin da Abdulbasi ya yi. Sai ga Abdulbasi a gaban Abdulsabur suna kallon kallo. Mamaki ya hana Abdulsabur ya rufe bakinsa har sai da Abdulbasi ya taso ya miƙa masa hannu suka gaisa. Sannan ya ji hankalinsa ya kwanta don ya tabbatar ba yaƙi ne ya kawo shi ba, sulhu ne ya kawo shi. Tabbas Abdulsabur ya ji tausayinsa, sai dai ya fi jin tausayin kansa don ya fi son Umaima, ba zai iya haƙura ya bar masa ita ba. Aka ɗaura aure a bisa sadaki mafi ƙanƙanta yadda Allah ya ce, don ku suna neman albarka aurensu. Idan ka tona zuciyar Abdulbasi a yau, gawayi ya fi ta haske don baƙin ƙirin tai saboda baƙin ciki. Haka idan ka buɗe zuciyar Abdulsabur a yau, ta fi nono fari saboda farin ciki. Bakin ango ko kasa rufuwa ya don murna. Da aka gama ɗaurin aure aka ci aka sha, sai ango ya aika aka kira amarya da ƙawayenta. Suka fito kowacensu da ƙaton gyale saboda maza. Umaima ta yi ta gaisawa da baƙi yayin da aka dinga ɗaukar hoton ango da amarya da jama'a. Umaima ta je ta durƙusa a gaban baban Hanif ta gaishe shi gami da masa godiya da ya samu ya zo. Shi ko ya mata fatan alkhairi tare da addu'a, sannan ya mata nasihar zama lafiya da mijinta. Daga ƙarshe ya zaro ƙatuwar ambulan ya miƙa mata ya ce ga gudunmawarsa nan, a yi haƙuri ba yawa. Ta karɓa ta yi masa godiya sosai. Lallai kuwa ba yawa. Naira na dukan naira har ₦200,000 ce a cikin ambulan ɗin. Ango da amarya suka keɓe suna tattaunawa. Ya dube ta duba na tsananin ƙauna ya dariya ya ce, "Kin yi kyau amaryata." Ita ma dariya ta ce, "Ka fi ni kyau angona." Suka tuntsire da dariya, jama'a suna ta sha'awarsu. Ya shaida mata tare suka taho da mata su Kausar, ita da ƙawayenta 'yan Abuja, Umana Fusama da tawagarta daga Ghana. 'Yan gwarzama dukansu sun zo. Ya baro su a Gombe, hotel guda ya kama musu. Daga nan ya shiga magana yadda za a shirya ɗaukar masu tafiya Gombe wajen dina, amma banda tsofaffi da yara. Su tsofaffi mata sai gobe za a aiko da motocin da za a ɗebe su zuwa rakiyar amarya Abuja. Don haka yau ma su ne na wani sabon yinin za su aiwatar a junansu. Saboda yawan masu zan zuwa, Umaima ta ce a kawo manyan bus a yi ta kwasarsu kawai har sai motocin sun ƙare. Haka kuwa aka yi. Aka turo motoci da yawa. Kafin Umaima ta tafi, ta je ta yi wa Baffa sallama gami da neman gafararsa. Yana kuka tana kuka, ya mata nasiha masu ratsa jiki. Suka tuno da yafin da Nasiba, sai kukan nasu ya ƙaru. Daga nan ta nufi gidan dagaci, shi ma ta yi masa sallama. Ya yi mata faɗa akan tabi mijinta gami da addu'a Allah ya ba su zaman lafiya. Umaima da jama'arta masu muhimmanci ne suka shiga tsala-tsalan motoci. ‘Yan gayya soɗi na jiki su ne suka samu shiga bus, sauran kuwa sai dai haƙura suka yi saboda motocin sun cika. Har an tayar da motocin za a fara tafiya, sai Matawata ta fito da gudu. Ta zo jikin motar da Umaima take ciki ta dinga ƙwanƙwasa gilashin. Kuka take wiwi tana ambaton sunan Umaima. Hankalin Umaima ya tashi, ta ce direban ya tsaya. Ta buɗe ƙofa ta fito da sauri ta riƙe Matawata tana tambayar ta lafiya? Matawata ta sake rusa kuka ta ce da ita, Umaima, ki yafe min, ki yi haƙuri. Na san na zalunce ki a rayuwa. Na daɗe ina zaluntar ki, amma biki taɓa ɗaga kai kin tanka min ba. Daga ƙarshe dubi yadda rayuwarki ta ɗaukaka, ni kuma dubi yadda na ƙasƙanta. Ki taya ni bawa Ila haƙuri, shi ma na cuce shi da na raba shi da abin da yake so. Umaima, ke Ila yake so, kuma ba zai daina son ki ba. Ni na san da haka. Don Allah ku yafe min, na raba soyayyar ku.
Ku ji makira. Ta ga an shirya za a tafi dina ba ita, ta fito tana ta wani matsa-matsan hawaye. To wallahi ko ke kika sace min ku ba shuɗi na ba za a tafi da ke dinan nan ba. Mun riga mun gama ƙirga waɗanda za su tafi. Ka ji mun mata watan nan. Abokan hira, ina nan fa ina baza idan haɗuwa da ku a wajen dina. Mu haɗe da ku a kashi na gaba inda za mu cashe mu raƙashe. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.